Assalamu alaikum ‘Yan uwana mata da maza. Yau shirinmu ta kaya ne akan cewa tsakanin mata da maza wa ya fi wani cin amana. To fa, ku ji, ka san wannan abin ‘yar son kai ne. Mata za su ce maza sun fi cin amana, wasu kuma matan za su ce maza, wasu mazan su ce mata. Haka abin dai yake ta a cakuɗe dai. Bari mu fara da mata. Ni mace ce, zan muku a misali da kaina. Ina da saurayi yana mutuwan sona, yana da kuɗi. Ni kuma ina mutuwan son wani can daban. Me ake ce ma abun ma son maso wani ƙoshin wahala. Shi wannan ina cin kuɗin shi ne. Shi wancan da nake so shi kuma iyayen shi talakawa ne. In na karɓa kuɗin wancan in je in ɗan biya ma ɗan sweetheart ɗina wani buƙatar rayuwarsa. Kun gane? In sai masa dai kayan da zai sa da komai da komai saboda soyayya na sa kai ma namiji komai ni a ganina. Sai daga baya cewa wannan da na gama cin wahala a kan shi ya guje ni ya bar ni. Shi kuma wancan da nake ganin baho ne ina karɓan kuɗin shi, shi kuma ya zo ya gano cewa ga abin da yake raina, shi kuma ya me ya gudu ya bar ni. Me ya tashi kenan? 2-0 ko? To. Mata wata zubin mu muke jan ma kanmu maza na yaudarar mu su ci amanar mu. Wata zubin kuma mu mata mu muke yaudarar maza da kanmu. Su ma mazan mu muke sa musu kwaɗayin su yaudare mu. Saboda yanda ka koya ma ɗa tun yana ɗan ƙaraminsa ya fara tasowa, haka zai taso. In ka koya masa ne rashin kunya ko wani abu, haka zai taso ya yi. To haka mu 'ya'ya mata muke koya wa maza. A misali yanzu ni yanda nema wannan, na ci kuɗin shi na ga cewa ina cin kuɗin banza. Sanda fa wannan ya gudu ya bar ni fa, a lokacin ina lissafin cewa in koma ma wannan saurayin na nake cin kuɗin nashi, in so shi tsakani ga Allah. Shi kuma lokacin ya gano rayuwata da abin da nake nufi a kan shi. Shi ma sai ya guje ni ya bar ni. A nan tsakanin ni da shi wa ya yaudare wani, ni na yaudare sa ko shi? ‘Yan uwana ku taya ni dubawa. Wa ya yaudare wani? Amma wasu matan ko da nake ‘ya mace na rantse zan gaya abin da yake cikin raina. In ba mu mata mun fi fara yaudaran 'ya'ya maza ba kan rabi ya ban abin da nake so. Domin muke fara yaudaran maza. Su ma sannan su taya mu yaudaran kanmu. Domin duk yanda kika saki tunkiya haka za ta bi titi da gudu. Kun ga duk yanda muka saki kanmu haka maza za su ji da mu. To dan Allah dan Annabi mata, mu rage son zuciya da kwaɗayin abin duniya. In kin so namiji tsakani da Allah ya so ki tsakani da Allah. In kin ƙi namiji tsakani da Allah, ke kika sani. Tunda abin ya bi ne kamar yadda kake yanka doya sai ya sai ka haka ki yanka shi ɗaya, biyu, uku, hawa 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 haka abin yake. Kina ganin wancan baho ne bai san abin da kike yi ba kar yake kallon ki. Ki tsaya da duk wanda za ki tsaya. Amma ranar ƙin dillanci na nan fitowa. Domin duk ran da ya gano ki kashin ki ya bushe. Domin ni fa ba nawa ba. Domin ni dai a tunanina ni dai ba zan iya haɗa samari haka ba. Su kai ma biyu ko uku. Gwara in tsaya da tilo in ya yaudare ni shi da Allah. To zan ba ku shawara mata. Ku zauna saurayi ƙwallin ƙwal. Ko bai miki komai ki so shi tsakaninki da Allah. Kin ga in ya yaudare ki shi da Allah. Amma yanzu duk wanda ki tambaya wallahi tallahi za ki ji ana mace ke yaudarar namiji, mace ke yaudarar namiji. To da biki yi ba da ba za a yi miki hakan ba. Yanzu dai ta rage gare ku, walau ku yi walau kar ku yi ku kuka sani. Ku dai ji tsoron Allah, ku daina yaudara. Ku daina yaudara domin yanzu zamani ta zo. Maza ke siyan mata ba mata ke siyan maza ba. Saboda mu mata abin da ke taimaka ma 'yar fuskokin mu ɗan hoda nan ɗan jan baki nan da muke shafawa. Sai ɗan mu ɗan sa eye pencil da su ɗan gazar ɗin nan mu ɗan yi barbaɗa kumatu muna ɗan tafa muna feeling. Amma shi namiji ba ruwan shi da wannan. Zai fito a natural color ɗin da Allah ya yi mishi ba bleaching ba komai irin mu mata da muke bleach.
Kun ga that means cewa maza sun fi mata kyau. To he yasa in kin samu namiji ki ga me ni yanzu ma da zan samu mai so na, ai wallahi tallahi gam zan runguma abuna in mishi kam, in kulle shi a ɗaki. Ko ƙawa nayi ba za ki ga ko takalmin shi ba, lantane gefen ma rigar shi ta manne jikin ƙofa ki gani. To dan Allah mata, in mun samu masu son mu, so su tsakani da Allah, kan mu ƙi su mu ce wai muna son abin hannunsu. Duka duka dai nan zan dakata, ta rage gare ku.